To a Najeriya ma batun kisan ne, inda al'ummar jihar Taraba ke ci gaba da makoki bayan hallaka mutum sama da 40 sakamakon rikicin makiyaya da manoma da ya faru a ƙarshen makon nan. Rikici a yankin Karim Lamido ya tilasta ɗaruruwan mutane gudun hijira, kuma mutanen yankin sun ce suna cikin hali na zaman ɗarɗar sakamakon fargabar a kawo musu hari. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Al'ummar garuruwan Mungalalau da Mungadosa da ke yankin ƙaramar hukumar Karim Lamido da ke jihar Taraba sun ce suna cikin ɗarɗar tun bayan rikicin da ya barke a tsakanin makiyaya da manoma a yankin, wanda ya sanadiyar mutuwar mutum sama da 40. Wani mazaunin garin na Mungalalau ya ce fiye da rabin mutanen garin nasu sun tsere saboda fargabar rashin sanin abin da kaje ya zo, sannan kuma akwai wasu da ke kwance a asibiti suna karɓar kulawar likita.
A rikici na baya-baya ɗin nan ya afko a Munga Doso da kuma Munga Lilau, wanda an samu mace-mace rai, kai mass burial na mutum wajen 47. Akwai mutane kaman wadda ni na tabbatar mutum ya kai ɗaya zuwa uku wadda suna karɓan jinya in a garin Karim.
Me ya sabbaba rikicin?
Rikicin ta faru da farko a gefen Bandawa tsakanin makiyaya da manoma ne akan maganan isha gona. So daga can rikici din da yake muna maƙwabtaka ne na kauyuka din, sai abun ya escalating, ya fara shafan su kauyuka kamar Munga Doso da Munga Lelau wanda suna kusa-kusa da ita Bandawa din.
To kamar wani hali ake ciki yanzu a garin?
Gaskiya ana cikin halin tashin hankali, mutane suna ɗarɗar, babu bacci da yawa, wasu suna garin Karim cikin asalin headquarter na local government ɗin, wasu kuma sun gudu zuwa Jen.
To kamar yanzu akwai jami'an tsaro ne a garuruwan duk da su amma mutane ke barin gari?
Jami'an tsaro suke su kalila ne, ba za su iya kare rayukan mutane duka ba, shi ya sa mutane suna gudun hijira.
Shi ko wannan mutumin da yanzu haka ke gudun hijira ya shaida min halin da suke ciki.
Bayan faruwa wannan lamari a Munga Doso, yanzu ana zaman ɗarɗar, ga mu kuma a ma zama ma a saye muke mu ma. Muna zama a primary school na Jaka Primary School Jen. Inda muke zama mun kai 1,700. Zama ba wurin kwanciya, ga yunwa, ba abin da dai zai maka daɗi, kai ma ka san dan gudun hijira duk inda ya samu kanshi ba bacci.
Shi ma dai wannan mutumin da yanzu haka shi ma yake hijira a gidan wasu 'yan uwansa kiraye ga hukumomi a jihar da suka musu ɗauki.
Mun rasa abubuwa da yawa, gashi mun zo mun zanna, musamman abin da muna fuskanta yanzu akwai yunwa. Abin da ya fi damu mu shine fatan mu fa mu samu zaman lafiya ne, abin da mu yana damu mu da zaman lafiya babu, kullum hankalin mu a tashin nan.
Tun dai faruwar lamarin, gwamnan jihar ta Taraba Agbu Kefas ya yi Allah wadai da faruwar lamarin, yana mai cin alwashin ɗaukar mataki kan lamarin. Wannan da yana zuwa ne makonni da wasu 'yan bindiga suka halaka wasu manoma biyu a garin Bandawa da ke yankin ƙaramar hukumar ta Karim Lamido jihar ta Taraba. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To rundunar 'yan sandan jihar Taraban ta tabbatar da faruwar lamarin, amma 'yan sandan sun ce mutum 30 aka kashe, ko da yake ana ci gaba da neman gawawwaki. Kamar yadda mai magana da yawun 'yan sandan jihar ASP James Lashin Saminu ya yi wa Awal Janyau ƙarin bayani.
Jiya dai an kai attack a Karim Lamido tsakanin Fulani da manoma.
Mutum nawa kashe a rikicin?
Mutane 30 ne, amma dai a yanzu akwai wani gawa da ake nema gaskiya. Mutane ma suna tare saboda jiya shi kwamishina ɗan sanda ya ji labarin attack ɗin, da ni da shi da deputy commissioner operation mun je wajen, amma a yanzu akwai wasu gawa da still ake nema.
To kamar misali lokacin da rikicin yake faruwa, wani zai mamaki a ce babu jami'an tsaro ne kila da ba a kai ga samun hasarar rayuka haka ba.
Kasan wajen babban waje ne, sannan kuma an ba da lambobin DPO da kuma mutane, akwai sojoji, akwai civil defense, an ba da number lokacin da suka kira sannan a isa wajen can. Gaskiya wannan abu ya riga da ya faru. Major problem shine reprisal attack da yake faruwa nan ne. Sannan kuma su samu lambobi su DPO da sojoji, saboda in abu ne na faruwa ko kuma ana tunanin in ma zai faru ya samu a yi kira. To wani lokaci ina ganin kiran ya kamata a yi shi da wuri.
To kamar yanzu wani abu ne kuke yi na kaucewa sake aukuwar irin wannan al'amari da har ya kai ga kisan mutane da dama?
Ok, kamar da ya jama shi kwamishinan ɗan sanda CP Emmanuel DK Simon Jiya da ya je wajen nan, mun tafi da additional manpower.
Kun tafi da ƙarin jami'an tsaro kenan.
Yes, an kara mutane, conventional police, an kara mutane daga tactical squad, an sake kara mutane mobalawa. To su kwantar da hankalinsu.
Amma mutane na cewa kusan suna zaman ɗarɗar yanzu haka, har suna gudun hijira, sun gudu ƙauyukansu, sun samu wasu makarantu sun fake.
Kamar yadda na gaya maka, an kara manpower. Nan ban jami'an tsaro da yake wajen nan yanzu kai na ganin zai isa duk wani.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.